Bismillahirrahmanirrahim. Bakar Izaya, babi na 26. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Comment ɗinku shine ƙwarin gwiwarmu. To my fans, a yau ma dai ina farin cikin sanar da ku da za mu kawo muku sabon labari mai taken Na Cuci Kaina, wanda zai fara sauka a gobe misalin ƙarfe 11 na safe. Kada ku bari a baku labari. Littafin Na Cuci Kaina littafi ne da zai faɗakantar da ku ya kuma nishaɗantar da ku, kai har ma ya wa'azantar da ku. Insha Allah daga gobe za mu fara kawo muku shi daga ƙarfe 11, kuma zai rinka sauka a kowace rana misalin ƙarfe 11. Kada dai ku manta, comment ɗinku shine ƙwarin gwiwarmu. Sannan kada ku manta da danna mana subscribe domin samun ingantaccen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda yanayin sintiri da nacin da headmaster yake yi mata abin har mamaki yake bata, kamar ya ɗauke ta ya kai ta gidansa ya ajiye. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Inda Allah ya rufa Ummi asiri, aikin nan nata tana ɗan samun salary. Idan ta yi girki ta gama, Farida sai ta hana ta abinci, da ita janyo mata masifa da bala'i da miyagun alkaba'i, tare da fatan ta sha wahala a rayuwa, kamar yadda ta wahalar da ita a gidan aurenta. Ummi a ran ta ce, "Wahala wacce ce ban sha ta ba, kuma ban cutar da ke ba a zaman mu, ke kika cutar da ni." Tunda dakto ya zo gida, headmaster yake sintiri akan zai kawo kuɗin. Dakto ya ce dan bashi lokaci tukunna. Hatta wurin aiki manaja ya lura yanayin Ummi ya sauya, kamar wani abu na damunta, amma dai yayi shiru bai ce mata komai ba. Dakto ya kira Ummi yake tambaye ta ko tana son Malam Isa. Ummi ta ce, "Ummi, kar takura ko damuwa ya sanya ki kai kanki ga halaka. Rayuwar aure ba rayuwar gida bace da babu nauyin kowa a kanki. Kar ki kai kanki inda zaki da na sani. Mutumin nan babban mutum ne, kar ki zo daga baya a zo a samu matsala. Ki dai je ki sake tunani." Ummi ta amsa masa da to, ba don taso ba. Ita fatan ta kawai doctor ya amince. Kasancewar yau babu customers, Ummi ta bar reception ta koma inda take zuwa ta yi sallah, ta ci abinci, ta kwanta. Tana ci gaba da duba chat ɗinsu da Raihan. Ƙamshin turaren Raihan ne ya fara yi mata sallama. Ta zaci hallucination ne kawai take yi. Sai dai bata gama tunanin ba ta gan shi tsaye a kanta. A zabure ta tashi zaune tana bin sa da kallo. Wani irin kwarjini ta gani a tare da shi wanda bata taba gani a tare da shi ba. Fuskarsa a murtuke kamar baya dariya. "Raihan," ta kira sunansa a hankali. Ya nemi wuri ya zauna ya kura mata ido sannan ya ce, "Salma, wannan shine tukuici na daga gare ki ko? Ko rabuwa ke son mu yi? Yanke alaka da ni kai tsaye ba tare da wani dalili ba kina ganin shine mafita? Ba fa rana ɗaya muka gina alakar nan ba. Ummi, dama za ki iya wulaƙanta ɗan adam har haka kamar yadda kika yi min?" Cikin rauni ta ce, "A Raihan, ba haka ba ne ba. Don Allah ka fahimce ni." Nan ta gaya masa bayan dawowar ta gida abin da ya faru. Yadda Farida ta yi mata bincike ta nuna wa doctor. "Raihan, wulakanci ba halina ba ne ba. Ina ma daga ƙarfin gwiwar da zan wulaƙanta wani. Raihan, ba kowa zan yi wa bayanin alakar mai kalli abin da idan basira alakar ta yi masa ma'ana ba. Ba na son zargi ya shiga ran doctor, duk da ya goya mini baya. Amma ban san ta yaya zan wanke kaina ba. Ka fi ƙarfin wulakanci a wurina, Raihan. Ban yi haka don wulaƙanta ka ba." Ya girgiza kai ya ce, "Ban yarda ba Ummi. Duk a ƙoƙarin ki na guje mini kike shirin kai kanki ga halaka? Za ki auri shugaban makarantar ku ko Malam Isa?" A zabure ta kalli Raihan, ya aka yi san wannan maganar? "Mamaki kike yi ne? Ni zaki juya baya rana tsaka Ummi har ki shirin aure ban sani ba? Ina bibiyar rayuwarki fiye da yadda kike tunani. Gani nake ko yaya na kawar da kai akan ki wani abu zai faru da ki. Rabuwa da ni ba mafita ba ne. Raihan, haka ne kawai mafita a wurina. Matar gidanmu ta matsa mini da yawa, ƙalubale ko ta ina. Ba za ka gane a mawuyacin halin da nake ba." Ya katse ta da cewa, "Kuma sai ki kai kanki ga halaka? Mutumin da ya saki mata sun kai biyar ya saki wata, ke ma zai aure ki ya biya buƙatar sai sake ki? Ba irin wannan namijin nake roƙa miki ba." Ta ce, "Raihan, alkhairi nake fata." Yi mini shiru, yayi maganar a hasali. Ga lala take bin sa da kallo. "Ya kamata mu daina yaudarar junanmu daga ni har ki. Idan saboda ki rabu da ni ne kike ƙoƙarin yin wannan auren, kin riga kin makara. Ba za a yi shi ba. Ban damu da komawa ne zai yi zargi ba. Ba za ki iya rabuwa da ni ba, kin ga kin makara. Ke ban da rashin lissafi ma me zaki yi da wannan dattijan? Shekarunsa nawa, ke naki nawa? Me zai tsinana miki ko ke ba kya wannan lissafin? Ko an ce miki ci da sha shine kawai aure? Ko da ke aiki san me nake nufi."
Kai ka ce gunki haka Ummi ta koma yau Raihan ya zama wani abu na daban. Salma, ki yi haƙuri, ba zan iya barin wani ya aure ki ba saboda ni nake son ki. Tamkar ya jona mata shokin ta zabura ta ja da baya tana kallon fuskar Raihan. Yadda farar fatarsa ta koma ja da irin kallon da yake yi mata, ya sanya ta tabbatar da ba ƙarya yake yi ba. Ummi, ki yi tunani, wace irin alaƙa ce tsakanina da ke? Kamar za ta fashe da kuka ta ce, Raihan, ni fa ƙani na ɗauke ka, ƙanin ƙawata ce kai. Mutum ne kai mai muhimmanci a gare ni, amma ba irin wannan alaƙar ba. Tashi ya taka ya je gabanta ya durƙusa ya ɗan tsura mata ido ya ce, ba mu haɗa alaƙa da ke ba ta uwa ko ta uba ba. Kuma tarayyarmu da muka yi da ke ta wuce yadda kike tunani, ta kuma wuce gurbin da kika ajiye ta. Salma, son juna muke yi lokacin nan da muka ɗauka ba ma tare, kika yanke alaƙar mu. Kin sa ni a mummunan yanayin da ya kamata ki ce na yafe miki. Na shiga matsananciyar damuwa. Da sauri ta girgiza kai ta ce, a'a Raihan, ina ganin mutuncinka. Babu wannan maganar a tsakaninmu, dan Allah a barta. Kar ka sake yin ta, bana so. Ya shafi gefen fuskar sa yana jin zafi a zuciyarsa ya kalli Ummi ya ce, nagode Salma. Ya tashi ya fice daga gurin. Ummi ta takure tana ajiyar zuciya. Salma, ki yi haƙuri, ba zan iya barin wani ya aure ki ba saboda ni nake son ki. Shine abin da ya dinga yi mata kai kawo a zuciyarta. Manaja ne ya biyo ta yana tambayar ta me ta yi wa ƙaninsa ya ga ya fitar ya ɓaci. Ummi ta ce masa babu komai. Kwanaki 2 a tsakanin headmaster ya daina kiranta a waya gaba ɗaya. Messages ɗin ma da yake tura mata ya daina. Sai dai ko a jikinta tunanin ya Raihan yake ya fi tsaya mata a rai. Gashi ya ce halin da ta saka shi a ciki ya kamata ta nemi yafiyarsa. Ganin ba ta da mafita ya sanya ta neme shi a waya, amma shiru baya ɗagawa. Tana cikin jimamin lamarin dakto ya sallama a ƙofar ɗakinta, ta amsa sannan ya shiga. Ya nemi wuri ya tsaya, sannan ya ce, Ummi, mutumin nan Malam Isa ya kira ni a waya ya ce mini ya janye maganar auren ku, kuma hakan ya yi mini daidai. Don kuwa ko bai janye ba, ba zan bashi auren ki ba. Binciken da na yi a kansa bai yi mini daɗi ba, da haka ki ci gaba da addu'a Allah ya kawo mafi alkhairi. Har kawu ya yi fita Ummi na tunanin me Raihan ya yi wa headmaster ya fasa aurenta. Kenan da gaske yake yi santa yake ba zai bari kowa ya aure ta ba. Gabanta ya faɗi tare da tabbatarwa da kanta bata ga ta zama ba. Idan ba Raihan da rigima ba, ai ya san zaren ba kalar yadin ba ne. Ina shi ina ita. Kyakkyawan matashi kamar sa me zai yi da ita? Ga uwa uba ta girme shi, dole ta lallaba su rabu lafiya. Sanin baya daga wayar ta ya sanya wa shi gari da ta shirya ta tafi ofis ɗin su Raihan. Sai dai ba a bari ta shiga ba. Sakataren shi ya mata sanin da zuwa tare da tambayar ta Raihan ya san da zuwanta. Ta ce a'a, amma a ce masa Ummi ce. Sakataren ya tashi ya shiga cikin ofis ɗin Raihan ya dawo ya ce mata ta jira, zai neme ta. Akalla ta shafi awanni 2 tana jira bai fito ba. Ba kuma dan yana abin da ya fi ganin ta muhimmanci ba. Sai dan ya sanya ta yadda alakar su soyayya ce. Yana ofis ɗinsa ya kira waya ya saka aka kai mata ruwa da lemo da snacks. Ya koma ta window ya tsaya yana kallon ta inda take zaune. Fuskar ta duk ta faɗa. Tana ta wasa da yatsun hannunta. Jiya ya kasa jurewa ya nufi ƙofa ya fita. Tana hango shi tashi tsaye. Sakataren ya fara yi mata bayanin ita ce baƙuwar da take son ganin sa. Tare da a wurin buɗar bakin Raihan sai cewa ya ta rubuta a rubuce tana son ganin sa. Idan ya yi approving ya bata date da time. Ya fice ya bar Ummi. Kamar a mafarki Ummi ta ga abin da Raihan ya yi, bata taɓa zaton zai aikata abin da ya yi mata ba. Kirjin har wani zafi yake yi, ji yake tamkar ya koma ya saurare ta. Amma ya dake ya samu wuri ya tsaya yana hangen ta. Ta fito jiki a sanye ta ba harabar rukunin ofisoshin. Ya dinga jin kamar ya bi bayan ta, amma ya tattara dukkanin jarumtarsa ya ƙi binta. Ummi ta daɗe tana tunanin me Raihan ne yi wa Malam Isa, da kai tsaye ce ya fasa auren ta haka. Duk zumuɗin da yake yi da rawar kai a kanta. Ta tura Raihan saƙo ta WhatsApp. Raihan, na zo wurinka mu yi magana shine kai mini wulaƙanci. Abin har ya kai haka? Yana online bayan ya gama karanta saƙon yayi blocking ɗinta gaba ɗaya. Dan ƙaramin sauro mai hana giwa bacci, duk wata hanya da ya san zai biya kunna Ummi ya ɓata mata rai ya dinga binta. Sai dai kusan kullum yana kan waya yana duba hotunan ta tare da chat ɗinsu. Yana sashen Hajiya ya ɗaiɗai ta saka aka kawo masa abinci amma ko taɓawa bai yi ba. Ta ce, babban mutum, wai sai abincin ya gama hucewa zaka ci? Ya sake kishingiɗa ya ce, ba irin wannan nake so ba. Ta zauna ta ce, to wanne kake so? Duk ka rame wallahi, anya ma kuwa kana cin abinci? Ya kwabe fuska ya ce, ba mijinku ne duk ya ja nake ramewa ba? Hajiya ta yi dariya ta ce, ƙaniyarka wato mijinmu. Eh mana, to tashi ka ci abincin. Hajiya, ki ƙyale abincin nan, bana jin daɗin komai wallahi. Ga gajiya ta dame ni, abincin Ummi nake so. Kuma mun yi faɗa. Hajiya ta ce, wace ce Ummi kuma da abincin ta yafi na Hajiya? Ba ni labari. Ya tashi zaune ya ce, ina gajiya auren nan fa zan yi.
Amma wadda nake so zan aura. A alhamdulillah, ai haka ake so. Kuma kawai ka kawo mana ta gari mai tsoron Allah. Ba ku da matsala da wannan, amma dan Allah Hajiya ki ta yi mini addu'a. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Addu'a kullum a cikin ta muke, Allah ya shiga lamarinku. Ya ce amin ya rabbi hajiyanmu. Ba irin ta kowa ba. Ya yi maganar yana zuba ruwa a kofi. Salim ne ya sallama suka amsa masa baki ɗaya. Ya ƙarasa gaban Hajiya ya ce don Allah makullin motar ki zaki ara min. Zan je wani wuri ne. Hajiya ta kalle shi ta ce ina taka? Tana wurin gyara, batirinta ya samu matsala. Hajiya ta ce ka je ka hau ta haya, ba zan baka mota ta ba. Ka ruguzo mini ita ba wallahi. Ba zan iya tunkara Alhaji canja mini wata nan kusa ba. Ko ka ɗauka a sauran biyun da kuka lalata. Raihan ya ce don Allah ki bashi mana, ba zan bayar ba. Ai Allah na ce I will take the responsibility idan ta samu matsala. Iye, ka fi son ɗan uwanka a kaina, ba zan bayar ba na ce. Raihan ya ce ba haka bane, amma dai a taimaka, biki san me zaki samu a sanadin hakan ba. Ni fa lallaba mota ta nake, idan na bashi duk sai ya lalata ta. Raihan ya dinga yi mata daɗin baki ta ba Salim makullin. Rabon da canjawa Hajiya mota kusan shekara 5. Motocinta uku na hawa ɗaya ce mai tsada. Sauran duk yaran gidan sun kashe su. Duk babu wata latest. Mami kuwa kusan duk shekara sai ta saka Alhaji ya saya mata mota ta sayar da nata. Ko ta yi kyautar su. Hajiya kuwa babu ruwanta, don haka Raihan ya yi niyyar yin surprise ɗinta. Kansa har dum yake yi saboda tsabar gajiya da tension na Ummi da ya dame shi. Ya tashi ya tafi sashen Mami, sai dai ya tarar da Nihal ta zo gidan sun yi hutu. Yar autar Mami ga kuma Anti Rakiya da Safiya su ma sun zo. Anti Rakiya kawai ya gaisar. Ya juya zai bar falon, Safiya ta ce yayi ina wuni. Lafiya kalau ya amsa a taƙaice. Mami ta ce Raihan ina za ka ne? Kwanciya zan je ne. Ka shigo a gaggaisa mana. Mami ai mun gaisa, su Anti Rakiya ai ba baki na ba ne ba. Ku gaida gida in za ku tafi, ya juya ya fice. Jikin Anti Rakiya ya yi sanyi ta ce Bilki, anya al'amarin nan zai yi kuwa? Ni gaba ɗaya gani ne kamar ya canja. Mami ta ce kin san ɗan naki ne, hukuma sai da rarrashi. Ina nan ina ta ƙoƙari dai mu ga yadda Allah zai yi. To Allah ya ji mu alkhairi, amin ya rabbi. Kwanaki 2 ciwon kai ya saka Raihan a gaba, sai dai ya sha paracetamol ya ƙyale. A tsakanin kwanaki biyun nan ya saka aka kawo Hajiya sabuwar mota dal. Hajiya ta dinga murna bakinta ya kasa rufuwa, tana son canja motar amma ba ta son yawan tambayar Alhaji Abu. Kuma ganin tata motar lafiyar ta kalau ya sanya bata damu ba ya canja mata ba. Ta dinga murna ta yi masa godiya har da kiran Alhaji a waya ta gaya masa. Kasancewar baya gida ta ce yi wa Mami godiya. Sai dai tun da Raihan ya shiga wurin Mami ta saka shi a gaba ta dinga surfa masa zagi. Kamar za ta dake shi. Saboda tsabar iskanci. Wai ita ce ta yi min naƙudar ka da zaka fifita ta a kaina? Har ka canja mata mota hurumin ka ne? Saboda tsabar ka nuna mini ban isa ba. To wallahi idan wani surƙullen ta yi maka sai na warware shi, ba zai yiwu ba. Ka saya mata mota ni uwarka ina zaune kana kallo na. Ta gama masifar tsaf sannan ya ce Mami, a shekara 5 motoci uku Alhaji ya sauya miki. Ko sau ɗaya ita ba a canja mata ba. Abin da kike karɓa a hannunsa ba ta karɓa. Ai ba aibu ba ne dan an canja mata. Abin alfaharinki ne fa Mami, an mori ɗanki. Ta katse shi a hasala ta ce rufe mini baki Raihan. Wallahi ba za ta sabu ba, ba zai yiwu ba. Mami ke uwata ce mahaifiya, wallahi tsananin haƙurin Hajiya ne ya sanya nake kyautata mata ita ma. Mami da ke ta yi wa abubuwan da ke mata, ba fa za ki yadda ba. Alhaji baya jin maganar kowa sai taki, kuma ba ta nuna ta damu. Duk da abin babu daɗi tana iya ƙoƙarin ta. Eh lallai har ka kai ka kalle ni kana nuna mini ban isa da kai ba ko? Saboda ka faranta wa wata. To na mallake uban naka idan ta isa mace ta yi abin da nake yi. Kuma wallahi ko ka saya mini motar da taftata ko kuma ka karɓe motar. Sallamar Alhaji ce ta katse maganar da take yi. Ya ƙaraso cikin fara'a yana faɗin. Ɗaɗaya tamkar da goma, na ga an kunkuje Hajiya da mota. Ta kira ni a waya ta gaya mini ta ce a yi maka godiya kai da mamanka. Ni ma ina godiya don ni kankaro. Hankali na bai kai in canja mata ba, Allah yi maka albarka. Raihan ya amsa da amin, jikinsa a sanye ya fita. Hakan ya tabbatar wa da Alhaji akwai damuwa. Ummi kasa koma Islamiyyar ta yi don bata san me Raihan ya yi wa Malam Isa ba. Duk wata kafa da za ta bi ta samu Raihan ya toshe ta. Duk ya yi blocking ɗinta. Ta nemi lambar direban Habu ta kira shi suka gaisa. Ta ce Malam Habu don Allah Raihan fa na kasa samun wayarsa. Malam Habu ya ce Raihan yana asibiti. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me ya same shi? Wallahi ban sani ba. Ya ce na kai shi asibiti dai jiya. Ya ce likita ya bashi hutu, zai huta a asibiti kar wanda ya je wurinsa. Alhaji ne kawai ya je ya ce a ƙyale shi hutawa zai yi. Kai Raihan ya fiye rigima, wani irin huta kuma a asibiti? Ba shi da lafiya dai aka ce ya huta aka ba shi magani.
Ya ce a bar shi a asibitin kuma baya son kowa ya ji, kwanansa 2 a can. Ummi ta ce, "Dan Allah Malam Habu, wani asibitin ne?" Ai ya hana faɗa ne. Kuma wallahi asibitin da nisa sosai. Ba komai, ka gaya mini zan ji. To ai kar ya yi mini faɗa, ya hana ni. Ba abin da zai ce insha Allah, dan Allah ka gaya mini. Malam Habu ya kwatanta mata bayan sun gama wayar kira Raihan ya gaya masa don kar ya yi laifi. Raihan ya ce, "Ka tambaye ta yaushe za ta zo. Ka je ka ɗauko ta, zuwan ya yi mata nisa. Za ta kashe kuɗin mota da yawa." Ya amsa da to. Ummi jikinta har tsuma ya dinga yi jin bashi da lafiya. Ta tuna lokacin da ya rashin lafiya yadda ya dinga ɗawainiya da ita. Mami ta tashi hankalinta sosai da sosai. Ta takura wa Alhaji akan ya gaya mata inda Raihan yake. Amma ya ce likita ya bashi hutu. Shi kuma ya ce baya son kowa ya je inda yake. Bilki, na san kina sa wa yaron nan pressure akan wasu abubuwan da baya so. Mark you, bana saurarawa abin da ya shafi yarana. Na san nauyin da na ɗora Raihan ya yi masa yawa. Amma so nake saba because he has the spirit of good leadership. Don Allah ki bi shi a hankali. Ce maka yayi na yi masa wani abin? Bai ce ba, amma yanayinsa ya nuna ranar da ya saya wa Hajiya mota na karanci damuwa a fuskarsa. Kuma ki ƙyale shi, idan ya gama hutawar ya gaji dole zai dawo gida. Jikinta ya sanyi, ta yi shiru bata kuma cewa komai ba. Ummi a kicin ta yi sallar asuba domin ta samu ta yi girkin gida. Ta haɗa da ɗan abin da za ta yi wa Raihan. Kan gari ya yi haske Farida ta zo ta ritsa ta ta kammala. Malam Habu ne ya zo ya ɗauke ta suka tafi asibiti. Ya yi kyau sosai da sosai kamar a ƙasar waje. Can saman bene a wani rukunin ɗakin da Raihan yake. Tun safe yake zuba ido ya ga ta ina za ta zo. Fuskarsa ta faɗa sosai da sosai. Ya ƙura mata ido har ta ƙaraso, ya kalli Malam Habu ya ce, "Je ka, zan kira ka." Ya jinjina masa kai ya fita. Sai kuma ta rasa me za ta ce masa. Ya gyara zaman sa ya sake jan lallausan bargon da ke gadonsa yana rufe jikinsa. Kamar an yi mata dole ta ƙarasa gaban gadon ta ce, "Sannu, ya jikin?" Da sauƙi ya amsa mata a takaici. Ta nemi wuri ta zauna ta ce, "Me ya same ka ne?" Ina ruwanki, zuwa kika yi ki ganni ko na mutu saboda kin ce ba kya sona? Ta girgiza kai ta ce, "Kamar ba ni da zuciya ko? Ka yi mini wulakanci a ofis ɗinka, ka yi blocking ɗina, amma still na biyo ka. Raihan, wulaƙanta ɗan adam ba hali ba ne ba." Ya shafi sumar kansa ya ce, "Ai ke kika buƙaci haka. Ko kin manta so kike mu rabu? Dole na yi blocking ɗinki. Annoba ya fita daga rayuwarki. Kin ɗauka rabuwa da mutum iri na abu ne mai sauƙi? Ai tun da muka fara game ɗin nan tare sai mun kai ƙarshen ta." Cikin rauni ta ce, "Raihan, me kai wa headmaster ya fasa aure na?" Ki tambaye shi mana. Ni kai nake tambaya, don Allah me kai masa? Ya dan fesar da iskar bakinsa sannan ya ce, "Baya son ki. Na jarraba shi ko zai iya riƙe ki, ba zai iya ba. Ni ɗin dai ni ne mai son ki da gaskiya. Don Allah ka daina wannan maganar Raihan, ni ba zan iya auren ka ba. Ina da dalili na, don Allah ka daina wannan maganar, ka ƙyale ni na yi aure na. Na matsi na yi aure ni ma, baka san pressure da nake ciki ba. Raihan, ka ƙyale na, aure na da kai ba zai yiwu ba, kai ma ka sani." Ya tsira mata ido yadda idanuwanta suka cika da hawaye ya ce, "Wait, kin matsi ki aure, to ki aure ni mana. Ni ma na matsi da ne ban gane ba sai daga baya. Ina da duk qualities ɗin da zan iya riƙe aure. Ko ki aure ni ko in hana ki sukuni kamar yadda kika hana zuciyata sukuni." Hawaye ne ya fara zubo mata. Raihan, ba za ka gane me nake nufi ba. Ba zan yi aure ne don wani abu ba. Domin ina da mummunan taban aure a ƙasan zuciyata. Don Allah ka gaya mini me kai masa na je na bashi haƙuri. Raihan ya haɗe rai ya ce, "Arhat taki har ta kai haka? Da kina da muhimmanci a gare shi da bai fasa auren ki ba. Ba tare da kin san dalilin hakan ba." Eh, ni wace ce? Arhat tawa ta wuce haka ma. Ni dai dan Allah ka taimaka mini, zan iya durƙusa maka ma. Idan ka san wace ce ni ko ka san halin da nake ciki, ba za ka yi mini haka ba. Don Allah ka gaya mini me ya faru in san ta ina zan bullo wa lamarin. Maimakon ya bata amsa sai ya kishingiɗe yana kallon ta yana limshe idonsa. Ta daga idonta da ke zubar da hawaye amma tas da su tamkar ba kuka take yi ba. Ya girgiza mata kai ya ce, "Ki daina, it is hurt me. Zafi nake ji ana. Idan kina kuka." Yayi magana yana nuna kirjinsa. Don Allah idan da gaske kake so na, ka taya ni san abin da nake ganin shine mafita a gare ni. Raihan ya ce, "No, I can't, dan adam ne ni. Na fi son kaina akan kowa. Ban damu da halin da zaki shiga ba, ni ma mafita ta nake nema wa kaina. Ko in ce nake nema mana. Duk wanda zaki aura ba zaki daina tunanin Raihan ba, muna son juna sosai." Yayi maganar yana miƙa hannu ya karɓe flask ɗin hannunta. Kawai ta bi shi da kallo ya buɗe flask ya fara cin abincinsa. Yau hauka nake in yi missing wannan delicious food ɗin? Bari na ajiye an jima in ci, yanzu a ƙoshe nake. Tun da kin zo biyu na haƙura zan yi unblocking ɗinki, kin ji sweetheart? Ganin yana neman ya ƙara tarwatsa mata zuciya ya sanya ta tashi za ta tafi ta bar masa ɗaki. Cikin zafin nama ya duro daga kan gadon ya riga ta ƙarasowa. Ga ƙofar ya tsaya yana binta da kallo.
Zan wuce, ta fada tana share hawayenta. Tsaurin idona yayi yawa ko? Na dame ki da yawa. Kin daina yi mini kallon ƙanin ma? Maybe ma kamar kin tsane ni yanzu kin fara da na sanin sani na ko? Ta yi saurin ɗagowa tana kallon sa. Ba wai ina nufin kin daina suna ba. Ai ba za ki taɓa iya daina suna ba. Ta ce, ni ban ce ina son ka ba. Ya matso da fuskar ta daidai tata da sai da ta ja baya saboda yadda yake yi mata numfashi a fuska. Wallahi ina son ki Salma. Hubban shadidan, irin son da bana tunanin akwai abin da zai canja shi. Ina son ki so daga ƙasan zuciya. Yayi maganar a wani marairaice da muryar da bai taɓa yi mata magana da irin ta ba. A take jikinta ya hau ma har wani jiri ya fara ɗibar ta. Ta ji ƙafafunta sun yi mata sanyi kamar ba za su jure ci gaba da ɗaukar ta ba. Ya matsa ya bata hanya ya ce, je ki, kar ki faɗi. Dan zan iya runguma ki idan kika ci gaba da tsayuwa a gabana kina kuka. Tamkar an buɗe ta daga kejin zaki haka ta fita har da haɗawa da gudu. Ya saka hannu a jikinsa ya ɗauko wayar sai ya kira Habu a waya. Ya ce tari Ummi a ƙasan bene ya mayar da ita gida. Ummi ko ta razana da abin da Raihan ya yi, ya bata mamaki sosai da sosai. Wurin aiki ta wuce, sai dai kamar wadda ta samu matsalar ƙwaƙwalwa haka take a yau. Gaba ɗaya ta kasa sukuni. Wai Raihan ɗin da suke tare ke mata raha da ɗebe mata kewa ya koma mata kamar wani baƙo. Gaba ɗaya ya canja halinsa. Wallahi I love you hubban shadida. Haka kalmomin nan suka dinga kaiwa suna komowa a kanta. Wai ita Raihan yake so, to me ya gano ma oho masa. A jajjere ya turo mata saƙonni, ina son ki, I love you. Ana uhibbiki, har da ɓoye wayar tana rarraba ido. Ta kashe wayar gaba ɗaya har ta tashi bata sake kunna wayar ba. Sai da ta je gida ta sanya caji ta yi sallah ta zauna tana lazimi. Nur ta shigo hannunta riƙe da jakarta ta makaranta. Mama, ya kike yawo da jakar makaranta? Sako aka bani na baki. Ta yi magana tana zuge jakar. Ta ɗauko wata leda ja ta fara bawa Ummi. Waye ya bani? Yaya Raihan mana. Ko headmaster zai iya wannan ne? Buɗe mu ga me a ciki. Ummi ta yi sak tana kallon Nur. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.